Custom, waye custom? Shugabanta Hamid Ali ne.
A wancan lokacin.
Eh, a wancan lokacin ya san Dan Auta, Dan Auta ya san shi. Bai cancanci ya riƙe wurin a matsayin shi na shugaban hukumar custom.
Amma ko ana ganin ya taka rawa.
Na ce bai cancanta ba kawai, ana faɗa ai kuma yana na a raye. Bai cancanta ba, soja ne shi. Bai ma san harkar shige da fice ba. Tsanani ya sani kawai, ya takura, ya riƙe gam, shi ya iya. Kuma mutumin da da in ka bashi kyautar kuɗi bai karɓa, sai da ya koma yana sa agogon gold. Mutumin da in ka bashi mota zai ce ba zai karɓa. Ko lokacin in muka tafi a Kano, na mun tafi a Kano, ina gaya ma, muna tafiya ana ɗura ma Muhammadu Buhari fetur a motarsa yana zuba.
Eh, to ai gudunmuwa ce ta soyayya.
Gudunmuwa, a lokacin da ake tunanin zai fidda kitse daga wuta, da ya zo sai ya sake narka wata wutar kuma ya sake ƙaro kitsen kuma. Malam Aisha Buhari, ci gaba da gashi. Aisha Buhari, in kina buƙatar ƙarin bayani, kira Muhammad Dan Auta ya ƙara miki a ɗora akan waccan littafin. Malam, ba zai yiwu ba, shaida in zan ba da ita ko a gaban Allah, wacce na sani zan bayar. In kayi mai kyau, wallahi zan ce mai kyau.
To amma abin da
ba abin da ya dama. Malam Muhammadu Buhari, ni Muhammad Dan Auta, kamar inda na ce zan ƙara, in yi mana sallar la'asar ko azahar a gidansa, in ya juyo kan ba mu labarin gwamnati mai ci a wancan lokaci. Yana faɗa kurakuranta da inda bata iya ba. Dubi yanzu Obasanjo an yi kaza, dubi yanzu jam'iyyar PDP ta yi kaza, dubi yanzu yadda ake kaza a harkar mai, dubi yanzu yadda ake cin hanci, dubi yanzu yadda ake kwashe kuɗi, dubi yanzu yadda ake, ya dinga ba mu labari da tsadar kayayyaki ma a lokacin yake. Kwarai kuwa, mu yake gaya ma wannan, Allah ne shaida.
Baka da baka.
Ai ya wuce wai ba labari bane ai. Domin dai kowa ya san yana mana sallar la'asar ko azahar a gidansa a farfajiyar wannan brandar da ake kira branda a da. Kuma in bai tashi sai an ɗan tattauna.
Da ku da shi.
Kwarai kuwa.
Saboda haka 'yan cikin gida ne ku.
To ai shi sa nake gaya ma ai wa Aisha Buhari adalci kawai, ta ma karanta mishi. Saboda ita Aisha Buhari idan abu ya zo mata wuya tana faɗa shi duk lokacin da abin ya zo mata.
Alamu sun nuna haka.
Kwarai da gaske. Tana faɗar gaskiya gwargwadon hali. Domin in ban manta ba, ba a je ko ina da samun mulkinsa na farar hula ba, ita ta fara bayyana irin yanayin da ake a cikin gidan da ake gudanar da mulki. Ita ta fara faɗi.
Wai maganan kabal da ta yi
Maganar kawai ba a tafiya daidai. Saboda me? Saboda na farko shi wani irin mutum ne, kamar inda na gaya maka, dole a ajiye wani abin ba zai faɗi ba. Dole a ajiye wani abin ba zai faɗi ba saboda dalilai biyu. Na farko, mukamin da ya riƙe ya kai wani matsayi na number one citizen a Najeriya. Na farko kenan. Na biyu, akwai waɗanda suka so shi so.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Shahara Talk Show daga nan Tauraruwar Arewa TV. Wanda a yau ni Najib Mustapha Bawa Tsafe zan jagoranci gabatar da shi wannan shiri a wannan rana. Wanda a yau muna tare da Malam Muhammad Ɗan'auta, wanda ba bako bane a fuskokinku kuma a abin da ya shafi kafofin yatsa labaru na gida da na waje, wanda ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa a nan jihar Kaduna da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Malam Muhammad Ɗan'auta sunansa ya yi tambari dangane da abin da ya shafi harka irin ta siyasa. To yau za mu kalli cece kucen da 'yan Najeriya suke dangane da littafin da Hajiya Aisha Muhammadu Buhari ta sake sabuntawa dangane da abin da take ganin akwai buƙatar a ƙara a cikin rayuwar Janar Muhammadu Buhari da kuma zamantakewarsa da mulki da ma kuma zamansa bayan kammala mulki. To wannan al'amari ya haifar da cece kuce musamman ga 'yan Najeriya da kuma mabambanta ra'ayoyi da fahimta daban-daban. Duk da yake ana ƙalubalantar 'yan Najeriya da dama, wasu kila ma ba su karanta shi wannan littafi ba a lokacin da aka wallafa shi da ma kuma yanzu da aka sake sabunta shi. To amma al'amarin za a iya cewa kamar yana neman barin baya da ƙura, ganin yadda irin kalaman da suke fitowa da kuma abubuwan da wasu ke ganin kila akwai ƙarin gishiri, ko kuma anya mata irin ta mutum da suka yi aure shekaru da dama da 'ya'ya da zuriya har da jikoki, a ce akan samu irin wa'innan maganganu da suke fitowa, in ma hakan ya tabbata. To hakan ta samu gayyaci Malam Muhammad Ɗan'auta Ganin cewa waɗanda su suke uwa da makarbiya a lokacin da shi Janar Muhammadu Buhari ya yanki katinsa a na jam'iyyar APP a wancan lokaci a wato mazaɓar ta Sarkin Yara, inda kuma aka yi wannan bayar da kati ƙarƙashin jagorancin ɗan Malam ɗan Madamin Daura a wancan lokaci, da kuma yadda tafiya ta yi tafiya su Malam Muhammad ɗan Autan aka yi hannun riga aka rabu a siyasance a kuma fahimta da aƙida irin ta siyasa. Malam Muhammad ɗan Auta, muna maka barka da kasancewa da mu a nan Tauraruwar Arewa TV.
Man Najib Tsafe, da kai da wannan gidan TV mai albarka da kuma sauraron mu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ka ji dambarau da 'yan Najeriya ke tattaunawa da kuma yadda ake ta yanko wasu sassa na cikin wannan littafi wanda ake ganin cewa yana neman barin baya da ƙura, ya sanya ma 'yan Najeriya mabambanta ra'ayoyi. Menene fahimtar ka dangane da abubuwan da ya zama tsakure a cikin wannan littafi na uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
To alhamdulillah, Man Najib, shi wannan littafi da wanda i buga wannan littafi, idan da za a tafi akan jadawalin ba da tarihi ne, tsantsar tarihi rayuwar ɗan adam, to littafin da ba zai ma karantu ba.
na rayuwar mutum da aikin da A kamar yaya?
Eh, gaskiyar magana kenan.
A, ban fahimce ka ba.
Eh, za ka fahimta ai. Idan na ce yau halayyar Najib Tsafe zan faɗa, ai zan faɗi iya wacce na sani ne mu'amala da kai. Amma akwai wacce in zan maka adalci sai na ɓoye maka, domin sirri yana da kyau. Akwai kuma da abun da in na faɗa sai a ce ai cin fuska ne. Akwai abun da in na faɗa sai a ce na tozarta Ko da kayin, ai dama ina maganar abun da kayin ne ai.
Wai ko da na yi misali?
Ina so ne in gaya wa mutane cewa shi wannan littafi da kuma tsakure da ake yi, ba inda ai ya fita da ƙura irin batun uwar gidan shi da ta fito, ko kuma ce matar shi, tunda ba ita ce uwar gida ba.
Ma'ana ba ita ce ta farko ba.
Ba ita ce ta farko ba, amma dai uwar gidan ce tunda ita aka bari. Kusan in yi ta babban mahaukaci, duk duniya ba da ifi ta sanin halayyar Malam Muhammadu Buhari, ita a matsayinta na matarsa.
Matarsa ce.
Eh, ba wanda ya fi ta sani. To idan za mu koma baya mu kalli ya aka yi ma ita Hajiya Aisha ta zama matar Buhari, shi ma littafi ne mai zaman kansa in za a rubuta. Na farko kenan. Sannan sun sha bamban a halayya da ɗabi'a, saboda ita Aisha Buhari idan abu ya zo mata wuya tana faɗa shi duk lokacin da abin ya zo mata.
Alamu sun nuna haka?
Kwarai da gaske. Tana faɗar gaskiya gwargwadon hali. Domin in ban manta ba, ba a je ko ina da samun mulkinsa na farar hula ba, ita ta fara bayyana irin yanayin da ake a cikin gidan da ake gudanar da mulki. Ita ta fara faɗi.
Wai maganan kabal da ta yi
Maganar kawai ba a tafiya daidai. Saboda me? Saboda na farko shi wani irin mutum ne, kamar inda na gaya maka, dole a ajiye wani abin ba zai faɗi ba. Dole a ajiye wani abin ba zai faɗi ba saboda dalilai biyu. Na farko, mukamin da ya riƙe ya kai wani matsayi na number one citizen a Najeriya. Na farko kenan. Na biyu, akwai waɗanda suka so shi so irin kusan in ce na halaka.
Wai kamar a makance kake nufi?
Eh, a makancan. Ai ina cikin wanda na bi na irin wannan soyayyar, kamar ko a ruwan gidan shi ake sha ban sani ba. In a ruwan gidan ne dama na sha. Amma kuma idan gari ya waye maka sai ka gane da kana cikin duhu. Domin a matsayinmu na 'yan arewa, a matsayinmu na waɗanda muke bin shugabanni, a matsayinmu na muke girmamawa, a matsayinmu na muke so mu koyi da na gaba, shi ya zama wajibi in kana tare da mutum kai makarantarsa. To makarantar gidan Buhari in ka yi ta sai ka fita daban cikin al'umma in ka ce za ka ɗabbaka abin da ka koya. Saboda haka kenan ashe littafin idan da ma da ire-irenmu aka tattara aka yi, ai akwai abin da ba a sani ba.
To ai ku mu'amala ce ta siyasa kuka da shi.
Ai mu'amalar ta siyasa ai a cikin rayuwarsa ne. A cikin rayuwarsa ne muke ganin ɗabi'u. A cikin rayuwarsa ne muke ganin halayya. A cikin rayuwarsa ne muke ganin aikace-aikacen da ya kamata ka bi da kuma abin da ya kamata ka kyamata. Bari in gaya maka cewa ni Malam Muhammad Ɗan Auta, kamar inda ka faɗa, na zauna a gidan tsawon shekara 5. Shi da kanshi yakan ce min ƙaramin malam, muƙarrabansa sukan ce min sarkin yaƙi. Don me?
Muƙarraban shi Janar Muhammadu Buhari.
Ƙwarai da gaske. Irin su Sarki Abba, irin su Kakaki, Allah ya ji kansa, irin su wannan Ya'u Darazau, irin su Sarkin Yaƙi suke kira na.
Wai kana nufin tun kafin zuwan su Sule Yahaya Hama?
Kwarai daga to ai su sai da Ai su Injiniya Buba Galadima duk sai da tambari ya tambaru sannan suka zo.
Su Injiniya Buba Galadima. Ba kamar irin su Alhaji Wada Nas ba kenan.
A'a, ba kamar su irin su Baban Kowa, irin su wannan ABM Rufa'i da sauransu, waɗancan aminan zama ne da sauransu. Amma waɗannan irin su da kake magana, sai da siyasa ta yi boosting sannan suka shigo. To waɗancan waɗanda aka to da su tun asali, waɗanda waɗansu su tsofaffin sojoji ne, waɗansu tsofaffin 'yan sanda ne. Waɗanda wasu sun yi aiki tare da shi tun yana soja.
Kamar irin su AIG Lawal Bawa kenan.
Misali irin su AIG Lawal Bawa. Kaga da bambanci shakuwar ko haɗuwar ko mu'amalar tsakaninsu da waɗanda siyasa ce ta Abin da nake so in isar shine tsakure da ake yi akan wannan littafi, in an ci gaba da tsakuran ma ko in an ci gaba da neman gyara littafin kamar da na faɗa, to bayan shi ma gaba ɗaya, bayan shi gaba ɗaya sai ta yi muni.
To wai me kake so yanzu ka isar mu jama'a yanzu akan wannan lamari?
Eh, gaskiyar magana kenan.
To wai kana nufin yanzu abin da take nan kamar ka goyi bayan shi
Na 100%.
Na faɗin sirrin miji?
Kwarkwar, to ai ba yanzu ba sirrin miji take faɗa ba, tana faɗa sirrin shugaba ne. Ai in ka ɗauka miji kuma an yi diverting magana.
To me na kawo maganar pneumonia ko wani abu da ake zargi ko taba ko mene, duk me ya kawo wannan a cikin
Duk wannan al'amari ne na ce maka na rayu. Shi dama littafi in za a buga shi, me ake so a faɗa a kanka? Ina ce rayuwarka, aikace aikacenka, mu'amalarka. Ko ba su ne halayya da ake bayyana cewa a baya a ba mu da littattafan mutanen magabata ne ba mu karanta ba? Misali, baka ga tarihin su, sai ka ci kai, ashe lokacin da wani ike shi yayi ma kaza, sai ka ga addu'a ta biyo baya. Ko ashe wani lokacin da ike raye dama haka ike, sai ka ga ƙarshe abin da ba a so tur ta biyo baya.
Wai ɗan auta yanzu yayi bazata akan ganin irin wa'annan abubuwa da ake fitowa da su yanzu a hankali a hankali.
Na ce maka babu batun bazata. Na ce inda da mu ne ma aka haɗa mu, za mu faɗi abin da mai alƙalamin ma ba zai iya rubuta ba, tunda halayya ake magana. Kuma ai halayyarka da ɗabi'unka da shaidar da aka bayar a duniya, a lahira ma ana amfani da wasu. Saboda haka akwai wanda in an faɗi halayyarsa, ko baka zo a zamanin ba, sai kai mai addu'a.
To a wasu na ganin rashin cancanta yin haka ne ma.
Ba zai yiwu ba. Ai ba a ɓoye gaskiya. Ai Allah ne ya gaya maka, la talbisul haqqa ma la taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Ko kar ku ɓoye bayan kun sani. To dan me zaka ɓoye? Ai ba kai kai shi ba, Allah ya fi ka sanin shi, Allah ya fi ka littafin ayyukansa, Allah ya fi ka record ɗin abubuwan da ya yi.
To amma an ce ɓoye sirrin bawa, mata da miji ana ganin
Shi isa na ce maka dole a ɓoye wasun. Ai ta ma ɓoye wasu, ai bata faɗa duka ba.
Su waɗanda suke fitowa ana ganin kamar yanzu kawai ba su kamata ba, dan ya haifar da cece kuce.
To dan me za a cece ku can? Akwai wanda ya fita kusa da shi? Akwai wanda ya fita mu'amala da shi ta rayuwa? Shin dan ta faɗa menene cece kucen? Su masu cece kucen wanne irin al'amari suka yi tare da su? Wace gudunmawa?
To me yasa bata faɗa ba a lokacin da yake raye?
A to a lokacin ba a nemi ta faɗan ba, ko an nemi ta faɗan ne? Iyaka kuma abin da ta gani ita bata fito ta faɗa ba.
Ta ce ƙari wai za ta yi akan abin da ta faɗa shekara 10.
Ya kamata ta ƙaran ai. Mu ma a tambaye mu, mu ma mu ƙara.
Ku da kuka yi mu'amala da shi mutum da mutum, ya kuke kallon mu'amala shi da irin wayannan abubuwan da ke fitowa?
Na gaya maka akwai abin da ba zai faɗu ba ai. Saboda in an faɗa abu biyu ne, akwai abin da za ka faɗa a yi addu'a na neman cewa baya Yawwa.
Gafara ko yafiya.
Akwai abin da in aka faɗa nauyi ne zai sake ɗoruwa kai, buɗe ma mai ƙwaƙwalwar duhun rashin sanin menene shi ko wane ne shi ne zai dawo cikin hayyacinsa inda ya shiga cikin ɗimuwa. Ni fa ina magana ne akan tun da nake ma, bari in ƙara ni ma.
Oh, a cikin littafin?
Eh, ƙwarai kuwa. In ma mai littafin Eh, ƙwarai.
A abin da ya fito? To.
Ban taɓa ganin inda marigayi Muhammadu Buhari ya taimaki wata al'umma ko runduna ko wani ɗan adam akan rayuwar shi na ya ci gaba ba.
Duk waɗanda suka tsaya a jikin shi suka yi gwamnoni.
Ai zan ba da labari, zan ba da misali.
To kamar yaya, me kake nufi?
Ka san ni da kai mun taso a Badarawa. Badarawa akwai wani bawan Allah da ake kira Halilu Musa. Girmansa a soja bai kai ko ina ba in an gwada da Muhammadu Buhari. Halilu Musa ba zai iya gaya maka iya adadin yaran da ikama hannunsu ya jagoranci su suke gyara al'amura a cikin rundunar aikin soja ba. Shi ya taimake su, shi ya kai su.
Kana nan shi Buhari bai yi ba?
A gaya min mutum ɗaya ba. In akwai Na ce ai ni nake tambaya, in akwai, in ma akwai wani ya zo ya faɗa ya ce ai ni shi ya sa ni soja.
A tsawon shi Wai takatsantsan yake da al'amura, takatsantsan yake da al'amura.
Ko ni shi ya ba da Dama shi taka tsantsan ya hana taimako. Ko? Ya hana ka taimaki wani a taka tsantsan.
Ya hana ka sa wani ya zama wani abu.
Wai halin 'yan Najeriya ake kallo a wannan lokaci.
Halin 'yan Najeriya, shi ma ɗan Najeriya.
Shi yasa aka zaɓo shi tilo, shi kaɗai ake cewa shi ne mai gaskiya.
Ai, da aka zo gaskiyar ta bayyana, in an faɗa a baki, aiki ya tabbatar. Magana kenan, malam. Dama kamar inda kai a shimfiɗa, mu sunanmu ya yi ƙauri a gidan, domin a shekara 5 karatun shi ne. Sai na ga ayan nan da Allah ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu lima yaquluna ma la taf'aluna, don me kuke faɗar abin da ba za ku iya aikatawa ba? A ya bayyana. Kuma sannan duk wanda zai maka alkawari ya ƙi cikawa, wanda ga amana a hannunsa, ko da shi bai ci ba, amma wanda ya kawo ya ajiye mai masakin yana ta dumimiyar amanar, yana da ikon hana shi, ya ƙi hana shi, tare da shi aka ci.
Yanzu na ta kalli kurakurai kenan a cikin wayannan abubuwa na mulkin Buhari kenan da ya da wasu abubuwa.
Shi yasa na ce maka Littafi a daina tsakure mu, a zo mu ƙara wani abu. Ita ma a matsayinta na uwar gidansa dole sai ta ɓoye wani abu. Mu ma akwai abin da za mu ɓoye, amma akwai abin da za mu ƙara, tunda dai rayuwa aka ce bayansa, aikace-aikacen da i yana raye, mu ma shi za mu faɗa. In ana da buƙata a zo, za mu ƙara waɗansu abubuwa wanda ni ba zan iya faɗar su a nan a kafafen yaɗa labarai ba, amma in a rubuce ne sai a kawo, sai mu zo in ba da shaida ko in ba da ainihin reference da kuma ko lokacin da abin ya faru ƙwarai, da lokacin abin da ya faru inda aka yi Abubuwa da aka yi dai na rashin aiwatar da katabus, na rashin iyawa, na rashin ma kishin 'yan ƙasar, na rashin tunanin ya doɗe.
Kafa hujja da abubuwa da aka yi na taimakon ƙasa. Shi Muhammadu Buhari?
Na rashin ƙwarai kuwa. Malam Muhammadu Buhari ba shine shugaban PTF ba? PTF ba sashi bane daga cikin sashin ɓangarorin aikin gwamnati wanda shugaban ƙasa Malam Muhammadu Abacha ya ɗabbaƙa? Aka yi creating, aka ba da blueprint, aka ce a miƙa mishi zai riƙe, ya kuma riƙe. Lokacin da ya riƙe, ya kalli function na wannan sashin, sai Allah ya ɗauko ƙasar kacokan ya bashi, ya yi makamancin irinta. Ko ya ɗauko wannan abin ya kakkaɓe, ya ce wannan abin an yi amfani da shi, mun taimaki ƙasa, manufofi da Kwarai, ta fannin ilimi, lafiya, aikace-aikace, hanyoyi, ruwan sha.
manufofi da ƙudurorin da aka yi amfani da su.
PTF wannan sashin shi ya jagorance ta. Shin ba a yi abin arziki ba a ita? Da ya zama shugaban ƙasa ya kawo wani abu makamancin wannan abun, shi ma ya girka, ya ɗauko wani ya ɗora.
To amma mutumin nan ya kamata ku bashi uzurin rashin lafiya da ta same shi a tsakiyar mulkin nan a farko da aka fara kusan daga 2017 da al'amura yadda suka dinga a tafiya. Ba haka nan akwai uzuri a nan?
Rashin lafiya dole ne, in ba za ka iya abu ba ka ce sai ka yi. Tun da na ji ban da lafiya yanzu, da ban da lafiya daga gida da ka gayyato ni, sai ce ma Najib, ba zan iya zuwa ba, ban da lafiya.
'Yan Najeriya na ƙaunar shi ne a wannan lokacin.
Da suke ƙaunar shi kuma sai ya ɗauko su ya kantafi da su ya ɓarar. Da ƙaunar kenan, in sun ƙaunace shi, shi kuma sai ya ɗauko tallan su kantafi, ko ya san kantafi, abin da ake kira kantafi masomin asara, to sai baras. Tunda ba za ka iya ba, ajiye, ba dole ba ne. Da a lokacin ma sai i gyaru, sai a ƙara mai wani credit ɗin da da ake kallon shi da shi, wanda kuma bai kai level ɗin ba, aka ɗora shi a level ɗin. Domin in ka ce mai gaskiya, mun sha faɗa da irin wannan kalmar. Allah kaɗai shine mai gaskiya, wallahi. Allah kaɗai shi zaka kira mai gaskiya.
To amma yana kwatantawa Kuma siffa ce ai.
Kwatantawa ta ina?
Ta yadda 'yan Najeriya suka gamsu da riƙon amanarsa.
Kwatantawa ta ina? Idan akwai riƙon amana, abin da ake maganar riƙon amana shine idan na baka amanar kai, yanzu in na naɗa ka a matsayin minista, kai Malam Najib, ni ne Buhari, kai ne ministan da na naɗa, ka ƙi yin abin da ya dace, na barka, ni ma na ci amanar, domin na barka a matsayin wanda baka iya riƙe amanar ba, kuma ka tafi da ita a lalace, kuma ban hana ka ba. Sannan a territory na gwamnati, a tarihin Najeriya, babu wani mutum da aka taɓa haɗa mai irin manyan ma'aikatu kamar inna Muhammadu Buhari ya miƙa ma wani ɗan adam ƙwaya ɗaya manyan ma'aikatu, wanda kowanne ofis ƙwaya ɗaya tal ya ishe ka jafa'i ka haɗa. Malam Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa kuma ya zama shine ministan man fetur. Wannan ministan man fetur kawai ya ishe ka aiki wanda ba dare ba rana ba hutu, kuma ba za ka iya ba sai ka kawo mataimaka. Amma ya haɗa a matsayin shi na zababben shugaban ƙasa kuma ministan man fetur, daidai ne?
Wai duk yana takatsantsan ne da amana.
Da taka tsantsan, aina ya taka tsantsan din? Aina tsantsan din ta taku? A tsantsan in an maganar kalmar Hausa, ni da kai ba da Hausa kuma muke magana, Taka tsantsan, aina tsantsan ɗin aka taka ta.
Malam Muhammad Auta, ni na kama baka kodar kuma baka wani shayi akan wa'annan kalamai na Aisha Muhammadu Buhari da ake tsakurowa a cikin littafin nan, kamar ma goyon bayan ta kake yi.
Ni na goyi bayan ta ai. Ta san ni ai. Ba ta san ni ba. Malama Aisha Muhammadu Buhari ta san Muhammadu Dan Auta a gidan Malam Muhammadu Buhari.
To an ce ku ne kuka yi nisa a wannan lokacin.
Eh, dole mu bar shi, domin da tana da iko, tana da izini, kila mu ma da mun fi haka da aka samu gwamnatin. Kila duk da mun barranta a lokacin da ya kafa jam'iyyarsa ta CPC, lokacin muka ce to mu ba za mu tafi CPC ba, muna nan a ANPP. ANPP aka yaudare ta, ta narke, ta zama ta ɓata ɓatɓat, aka yi APC tare da ita. Muka ce to mun ƙara nisa. To duk da haka da kila za ta iya yin wani abu, sai ta waiga ta ce ina yaran nan da idan babu su Muhammadu Buhari bai iya zuwa guri kaza.
Wai ya ba ku ba su uzurin mulki ba a wannan lokaci da wata?
Uzurin mulki, shi fa mulki wani abu ne wanda in ka ɗauka dama ba hutu ba ne. Ba wani uzurin da za mu baka, domin na tabbatar Malam Najib Tsafe, ina misali da kaina, kana ban aikin da ba zan iya ba, zan ce wallahi ba zan iya ba, yi haƙuri, ba zan iya ba. Ballantana mulki da na san cewa in na ci gaba da yi ba nan duniya ba lahira ma asara zan yi. Domin in na tafi da shi a layin da bai dace ba, an ce a ɗaɗɗaure za a kawo ni, adalci na ne zai kwance ni, to ba adalcin ba. Waye mai kwancewar kenan?
'Yan Najeriya suna sukan Aisha Buhari yanzu akan wa'annan abubuwa da kuma ganin cewa kila bata kyauta ba, ta yi abin da kila kamar ba daidai ba a cikin wannan littafi.
Ba su mata adalci ba, kuma ba za su mata adalci ba in sun soke ta. Saboda ni na gaya maka, mu koma baya lokacin wata 6 zuwa 8 a gwamnati, yadda ta fito ta yi birari a yadda tafiyar bata dace, tafiyar bata dace ba. Waye
Ai ko a lokacin 'yan Najeriya sun soke ta ai.
To ai ta soku, ba a dawo an ga gaskiyar ta ba akan abin da ta faɗa, ba a ga ya wanzu ba da ta kira cabals a lokacin mulkin Buhari ne.
Ta ce 'yan Najeriya kuna ina, ga wasu mazaje za su ƙwace.
Malam, barin gaya maka, duk duniya ba a taɓa ba da ƙarfin da aka ba waye sunan shi ne yaron nan Tunde Jika. Duk duniya babu shugaban ƙasa Sabiu Tunde ya samu ƙarfin da babu wani shugaban ƙasa da ya taɓa yin matsayin shi na private secretary.
Sabiu Tunde da ake magana.
Ba fa irin su Hamza Al-Mustapha a lokacin Abacha ba, ba fa irin su Aliyu General Aliyu Gusau a lokacin su Obasanjo ba, irin wannan ba, matsayin ba irin wannan ba ne.
Shi ma Halima ta ce kamar shi yayi ƙarfin da kila ba kowane
Shi isa nake so in na ce maka wani abun mu za mu iya faɗan shi kai tsaye, dama mu ba ma shayi, ba ma shakkar faɗar gaskiya akan kowa ta kama. An yi ba daidai ba, ta san an yi ba daidai ba, an tafi a karkace, ta kawo ƙari a ƙara a cikin littafi kawai za a ƙara. Kuma in ana buƙatar ƙari, mu ma da muka zauna a gidan muka yi bauta, domin bauta muka yi lokacin mu ba mu san kuɗi ba ma mu, ni Muhammad Auta ban san kuɗi ba, domin shago na a nan cikin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai da na koma ka jari na a cikin kashi 100 ba kashi 10 ya lalace.
Da saboda bin tunanin ba
Saboda in na zo kawai yaron da na ajiye zan ce ka yi ciniki, ba ni sai sa a jihu, sai in tafi ofis ɗin TBO, nan zan wuni. In za a tafi Daura, in za a tafi ina, in za to da Aƙidar ai shine muka hango tunanin mutanen muka ɗauka muka rataya ai cewa mai gaskiya da suka sa mai suna, sai muka ce to bari mu je mu ga gaskiyar, bari mu taimaki gaskiyar in akwai ta, domin ita muke buƙata.
To, ai aƙida ce ta kai ku da neman ai gaskiya.
Malam Muhammadu Buhari, ni Muhammad Dan Auta, kamar inda na ce zan ƙara, in yi mana sallar la'asar ko azahar a gidansa, in ya juyo kan ba mu labarin gwamnati mai ci a wancan lokaci, yana faɗa kurakuranta da inda bata iya ba. Dubi yanzu Obasanjo an yi kaza, dubi yanzu jam'iyyar PDP ta yi kaza, dubi yanzu yadda ake kaza a harkar mai, dubi yanzu yadda ake cin hanci, dubi yanzu yadda ake kwashe kuɗi, dubi yanzu yadda ake, ya dinga ba mu labari da tsadar kayayyaki ma a lokacin yake faɗa.
Ku a wannan gida?
Kwarai kuwa, mu yake gaya ma wannan, Allah ne shaida.
Baka da baka.
Ai ya wuce wai ba labari bane ai, domin dai kowa ya san yana mana sallar la'asar ko azahar a gidansa a farfajiyar wannan brandar da ake kira branda a da, kuma in bai tashi sai an ɗan tattauna.
Da ku da shi?
Kwarai kuwa.
Saboda haka 'yan cikin gida ne ku.
To ai shi sa nake gaya ma aiwa Aisha Buhari adalci kawai, ta ma karanta mishi in ta ɗauko wani tiran ta kasa.
Duk a wayannan kalamai da ake gani?
Wallahi ta karanta mai, wallahi ta karanta masa. Ni na ce wallahi ta karanta masa. Kai, Malam Muhammadu Buhari a wancan lokacin, tunda siyasa ake yi, mun sha ganin waɗanda za su ɗauko kundin gudunmuwa su kawo, ko godiya ba zai kira ya musu ba. Godiya shi kamar ka bauta mai ne, tunda ka kawo ka biya garawa ne.
Amma a tunaninmu mu haka muka kalla. Don ba na za ka yi mai alheri ya shiru da bakin shi, bai ma san ka ko ya san kayan kuma bai ma kalle ka ba, ballantana To me yasa ya karɓa?
Tsaban tsantsani ne da gudun duniya.
Ka koma da shi mana kace bai so. Inda tsantseni ne da gudun duniya.
To ba aikin jam'iyya kuke so a kafa ba?
To da aikin jam'iyyar ana ba da kuɗi ne a aikin jam'iyyar da muka yi, wa aka taɓa ba kuɗi? Asali ma an kawo, akwai lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ne, ina jin ko wani ne ya kawo 'yan babura ya ce a ba mutanen gidan, an kasa rabawa.
Kila ko saboda kuna da yawa ne.
O, da muke na da yawa, a ba waɗanda na kusa kusa mana, dama kowa sai ya samu ne. Na gaya ma a yi shiru a kyala Aisha Buhari, in ba haka ba za a tokaɗo ta kuma za ta faɗa abin da ya fi wannan. Eh, gaskiya magana.
Wai duk akan halayen mutum Muhammadu To amma a zamantakewa irin ta ƙasar Hausa ana ganin cewa bai kamata a ce mata ta yi wa mijinta irin wa'annan abubuwa ba.
Ƙwarai kuwa, akan halayyarsa. Wai dan me? Shin yanzu da ta yi ƙarya ta yi masa na farko kenan. Shin yanzu da ta faɗa Allah bai san wannan abun ba? Yanzu ne ta tuna wa Allah? In abu ne mara kyau fa nake magana.
To amma me na buɗawa?
Ana tunanin ko ba a buɗan ba, ya kamata mutanen da suke abun da ba daidai ba su daina.
Me na buɗa ma 'yan Najeriya?
Ai zai zama izina ne ga waɗansu. Saboda Kwarai kuwa, dan me ma za ka so abin da baka san shi ba?
Shi buɗa wanda ta yi?
Allah ma ya ce in ma bauta kake so kai min sai ka san ni sannan ka bauta min. Haka aka bi Buhari, wasu ba su san shi ba suka bi shi a makance. Suka tara mai ƙasar.
Wai laliban gaskiya ake.
Laliban gaskiya da aka ga ba a ga gaskiya ba, a zuke mai mana. Ba a sake zaɓen shi Uzurin sai aka sake ƙara mai wani uzurin bayan wancan uzurin.
An ba shi uzuri ne ai.
Wa ce ka ba da uzurin bayan ka ga ba daidai ba, ka ce bari in sake bi a layin rashin daidai din? Malam Najib, Aisha Buhari, ki ci gaba da bayyana gaskiya, Allah zai taimake ki. Domin duk wanda ya taimaki Allah, magana ce ta in tansurullah yansurkum. Mu ma za mu taimaka miki in kina buƙatar wani abu na waje wanda baya cikin gida, kila wanda baki sani ba, kira mu, mu ma za mu ƙara miki, ki ƙara akan littafin.
To amma ire-iren ku a Najeriya kalilan ne waɗanda suke goyon bayan nan da kuma kila waɗanda suke ganin cewa sun gamsu da irin waɗannan bayanai. Ana ganin mutuntaka tsakanin mata da miji ake kallo.
Mun samu mazauni kan min fi'atin qalilatan ne galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma as-sabirina. Ai mun ko samu guri mu kaɗan ɗin. Ai dama kaɗan. Ai Allah ma yakan saukar da ayarsa daki daki a cikin Alkur'ani, a wata aya ce amma kalilan ne suke wa
Amma Malam Muhammad Auta, al'umma da dama 'yan Najeriya kila za su yi mamakin waɗannan kalamai naka na goyon bayan ita matar shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari da irin waɗannan kalamai da ake ganin ta yi, ana ganin cewa kamar kila ba a karanta ba, ba a mutunta ka ba.
Lokacin da ike raye take raye suke zaman aure suna Aso Villa, ta faɗa na goyi bayanta. Yanzu ne saboda bayan sai ki goyon bayanta? Suna raye, yana raye.
Wai kalaman ake kallo.
Kalaman ko ba na wannan magana ma wani Pneumonia, alhaji, ana maka magana activities na al'umma, wannan ma magana ce ta shi shi kadai.
na kawo maganar pneumonia ko wani ciwon abu.
Ana magana abin da irata a kan shi, nauyi na al'umma wanda ya kasa saukewa. Ka yi magana ma wai wani
Kai ma ka da bai sauke nauyin ba?
Ina ya sauke? Da shi ya tafi ai. Ai da shi ya tafi. Ya ce idan na zama kaza ko in na zama shugaban kasa, nawa ce za a sai fetur? Ɗaya kenan, an saya haka. Ya ce in na zama shugaban ƙasa kaza za a sayi taliya, an sayi taliya haka. Ya ce in na zama shugaban ƙasa kaza za a rinka sayan madara, an sayi madara haka.
Wakila ya samu abubuwa ne sun cakuɗe kuma ga yanayin
Da ita shi ne ya kasa ya aje kawai sai ya tafi. Dole ne?
Amma 'yan arewa na murna ya taimake su akan abin da shafi aikin noma da wa'yansu abubuwa Musamman manoma da suke murna da mulkin Muhammadu Buhari, taki ɗan dubu biyar da
Kamar suwa, kamar suwa? Ba cikin san ransa bane, ba cikin mugunta aka yi, Allah ya juya abin, ai dama haka Allah yake.
To amma an rufe kan iyakoki ba.
Mugunta aka yi na ce.
Ya ce mu noma abinci a cikin gida.
Na ce mugunta aka yi, ƙyale ni Malam Najib.
Kamar ya mugunta?
A rufe boda ko kar a sake shigo da abinci, ba taimaki 'yan ƙasa ba. Wani tadanji aka yi musu su 'yan ƙasar?
Wai su noma da kansu.
Da suka noma da kansu, ita dama gwamnatin ba ta da kowanne irin nauyi na tabbatar da mutane ba su kwana da yunwa ba ne, mutane ba su kwana da sisi ba ne, mutane su tashi ba aikin yi ba ne. Shin wai batun cin hanci da rashawa, Malam Muhammadu Buhari misali da izo ya ce kaza kaza kaza, ya yi ta ihun nan da izo ofa a lokacin Malam Muhammadu Buhari aka fara sayar da ofa ta aiki. Baya nan ne, bai ji ne, bai gani ne, bai da masu gaya mai ne, haka ake mulki ne? Kawai sai ka toshe kunnanka bayan can akwai sakta, can akwai sakta, nan ka ajiye wakili, can ka ajiye wakili ya kula maka, an gaya maka wancan ba. Bari in zo, ya haƙuri, bari in zo kan ubangidana na ƙarshe ƙarshen nan wanda muke tafiya tare da shi, Professor Usman. Professor Usman Yakubu. Ko ɗan Katsina ne wanda aka ɗauko shi daga Ingila.
Mai gidana ne a yanzu, ina bin sawunsa kuma ina mishi waldan saboda shi ma yana fito da gaskiya. Aka ɗauko shi daga Ingila, aka raba shi da aikinsa, ana biyan shi da dola. Aka zo aka ajiye shi a NHS.
Kamar hukumar inshorar lafiya.
Aka ajiye shi a nan wurin. Mutumin yana zuwa da iban kaɗo datti a wurin, datti. Ya ce kafin ya karɓa sai da ya ba da sharaɗi. Haka kuma yadda da ya ɗebo wannan dattin ya zo ya nuna, ya ce zai gyara. Da waɗanda Buharin ya yarda da su fiye da shi suka zo suka ja mai layi, sai da ya kasa ganin Muhammadu Buharin a ƙarshe, ya gan shi ma, kuma aka fidda shi. Wannan ita ce sauke amana? Wannan ita ce yin aiki daidai? Yana nan a raye, kira shi.
Kujerar shugaban ƙasa fa ba ƙaramar kujera ba ce ɗan.
Shi isa da ita zama ba ƙarama ba, tafi ƙarfin sai iyar i gudu. Ba dole ba ne sai kayi mulki, ba dole ba ne, ba dole ba ne.
Shin yanzu kai kana cikin masu goyon bayan cewa Muhammadu Buhari ya ɗaure ma masu cin hanci da rashawa gindi?
Ai ba ma ɗaura gindi ba ma, ɗora su yi aka.
Kamar yaya?
Yayi dakon su.
A kamar yaya?
A saboda ai yana kallo, yana ji ana faɗa. Can ba kirki, can ya lalace, can ba ai kaza ba, can ba ai daidai.
Ai ƙorafin 'yan Najeriya ne baka iya mashi.
To da shi fa kullum in na ce in baka iyawa ka bari, bai zama dole ba ne kawai. Tunda ina ma zaton kirki misali. Sai na ce wannan mutumin da ka ajiye zai goga ma kashin kaji bai da kirki. Me ya kamata ka mai? Gaya min shugaban ƙasa da ya zauna da ministoci suka yi shekara 8 minista. Gaya min wanne shugaban ƙasa da muka yi wajen su goma sha nawa. A gaya min wanda ya ajiye minista ƙwaya ɗaya ya yi tenuwa guda full huɗu, aka sake ƙara mai tenuwa guda ya yi full guda huɗu. Haba Malam Najib, ya za ka ce wai wani uzuri a ina? Wa zai mai uzurin? Iri na dai babu uzuri, babu.
Wai kai da kai hulɗa da shi kenan ko?
Ina gaya ma ne a matsayina na wanda na san shi ya san ni, ko a lahira in mun haɗa ido Buhari ya san ɗan auta, ɗan auta ya san Buhari. Ko a lahira ba wai ba Lalibe nake ba ni.
Ba wai sanin shanu ba.
Ba kyan tsayuwa ko ya fariga yake sa in tare da kai a siyasa ba. In an ce kana da gaskiya, in ban san ka ba na zo na ga cewa ba gaskiya sai in bakka. Ba dole ba ne. Saboda ba a'a da aiki da magana da tarayya da taimakekeniya duka a karance suke, a mu'amalance. Ko da ban saka addini ba, ni addini na yana bani damar in yi tarayya da kai ko in yi tarayya da kai. Addini na ya bani wannan dama ko a kasuwa kuwa.
Mu'amala gaba ki ɗaya.
Kawai mu'amala gaba ɗaya addini na ya yadda in yi tarayya da kai bisa karantarwarsa ko in ƙi yin tarayya da kai bisa karantarwarsa. Shi kenan.
Wasu 'yan Najeriya na fassara wannan mata ta shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a matsayin kamar akwai wani nau'i na cin amana wanda kai kanka ba za ka so a ce kila bayan baka ba a ce matarka tana fito da irin wa'annan abubuwa. Ya kake kallon wannan misali?
Shin don girman Allah, a matsayinta na matarsa, a lokacin da ta ce masa ga kuskure a gyara, ya gyara? Da ta yi maganar, ta yi magana a ƙashin kanta ne ko ta yi magana a kan abin da 'yan ƙasa suke faɗa ta ji? A yi mata adalci, ita za a yi ma uzuri, saboda in ma haushi ne an bata matar da sai ta taɓa ana kan kujera ta taɓa tafiya wata ƙasa ta je ta zamanta, ko ba ya haka ba? Daɗi ne.
To ai ya ce wannan ya nuna demokuraɗiyyar shi kenan, har a cikin gidan shi ma yakan ba da dama a faɗa abin da ake so.
yake Yana tauye haƙƙi.
Ya nuna demokuraɗiyyarsa.
A har a gidansa ma yana danna haƙƙi, shikenan. Ai akwai haƙƙi tsakanin
A to ai an bata dama ne, a inda wani ne ai bata isa ba misali kila.
Oh, bata isa ta tafin ba?
A wai ta irin wa'annan maganganun misali.
A to dan me ba za a hana ta ta yi magana? Demokuraɗiyyar? A demokuraɗiyyar akwai lokacin da aka ce kar kai magana?
Sai ta raba shi da a ƴan uwan shi misali.
Cewa ta yi ta raba su, ƴan uwan nasa taimakarsa suka yi.
To amma ya take kawo sunayen suna faɗin maganganu a wannan lokaci?
Na ce ƴan uwan nasa taimakarsa suka yi.
To Malam Muhammad Da'uta, wa'annan abubuwa da suke faruwa, 'yan Najeriya fa da dama yanzu suna cewa fa kwara jiya yau, ma'ana kwara lokacin mulkin Muhammadu Buhari da abin da suke gani yanzu a ƙarƙashin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Na gode maka da tambayan nan da kamun. Wanda bai sani ba, wanda bai da bincike, wanda bai da ilimi, wanda baya saurara, wanda bai sanya fahimta, shi da aka zaɓe shi na yanzu me ya gaya mana? Zai ci gaba daga inda Muhammadu Buhari ya tsaya.
Zai ɗora akan kyawawan manufofi.
Zai ɗora. A'a, ban ce kyawawa ba ni. In ma ka ce kyawawa matsayin Ai bai ce manufofi ba.
Eh, wai manufofin da Muhammadu Buhari ya ɗauko.
Cewa i mulki idan shi aka zaɓe shi zai ci gaba daga inda Muhammadu Buhari ya tsaya. Ni haka na ji.
To a Najeriya sun gamsu da mulkin Muhammadu Buhari a baya, yanzu suka kwatanta da wannan misali.
Ok, sun gamsu tunda ya kunna wutar. Da bata kawo kanka ba, amma shi ya tara yayi ya kyasta ashana ya ɗoɗaro wutar. Yanzu dan ta zo ta tarar da kai, sai ka ce wancan ne da ike kan kujera ya kawo maka wutar.
Bari in ba da misali akan abu ɗaya da idama lissafin Najeriya rankatakaf kowa iji a jikinsa, shine maganar man fetur da cire tallafi. A budget ɗin da ishata shi ya wurgar da shi, amma sai ya ki faɗa, ya ɗana tarkon kawai. Tunda wanda ya ce zai ci gaba, yana zuwa sai ya kaɓar da tarkon, shikenan. Oh, za a ce ba
Abin da ake ganin shi ya jefa 'yan Najeriya kenan.
Na ce layi na farko, ai na ce layi na farko.
To.
E, shi ne farkon abin da ya jefa 'yan Najeriya cikin jafa'in da har yanzu ana ta iyo an kasa fito da kai ma ya kasa leƙowa. Taimakon Allah ne ma ya kawo mana wannan Dangoten. Wallahi da yanzu kana sayan man fetur ko 1,500 ko kusan 2,000. Saboda 'yan kasuwan da muke da su, in ba irin Dangoten ba, su ba ruwansu da kai talaka. In ka tashi, gwamnati za ka ce ita ce ta yi, domin tana da regulatory guri da ya kamata a nan ne za a murɗa, a nan ne za a saisaita, a wannan ta kau da kai ta bar su suna yin abin da suka ga dama. Malam Najib, ba uzuri. Malam Najib, wannan gwamnatin babu, a ina zan yi shi ne?
A ce ba uzuri da
Bayan mutumin da ya dasa bom ya tafi, wani ya san cewa shi ya ɗana bom ɗin, ya ce in na zo zan tada shi, yana zuwa kuma ya tayar. Alhaji, tare suke, ba za a ce shi ne ya yi shi shi kaɗai ba, tunda wannan ɗin shi ya zo ya tayar da bom.
Wai yanzu kana nufin da abin da Tinubu yake nan kamar da sa hannun Buhari kenan?
Ai shi ya ɗora tukunyar. Yanzu misali, bari in gaya maka, wa za ka ce ya zo ya buɗe maka bodojin nan na kan tudu? A tambaya nake yi. Shi da ike daga gefen ruwa, shi da ike da jiha shi ce ta ko ina moriyar rufe boda, nakan shi ya kulle bodar, ka je ka ce ya buɗe ma? A ka je kaga aikin Buhari ne.
So, kamar taimaka musu kenan aka kenan.
Har yanzu Har yanzu shi aikin Buhari ne, har yanzu aikin shi ne.
Eh, wajen dogaro da kai ne kila
A ina aka dogara da kan? Ina kan ma da aka dogara da shi? Wanne gudunmawa, wanne tanaji, wanne provision aka bada ko gurbi na cike ko maye makwafin abin da ake kawo mana wanda ba mu da shi? Duk duniya, ko ni da kai, ban isa in rayu da abin da na noma a gidana ba ni wallahi. Ina noma masara, shinkafa, dawa, wake, kila ban da barkono, ban da tumatir, ban da albasa, sai na je na siyo.
Gurin wanda ya noma?
Kwarai kuwa. In ma ina da waɗannan, kila ba na noma gishiri, ai ban noma magi, sai na je na siyo.
Manja fa kila
Da manja da man gyaɗa ban noma ba shi, ko ana noman shi? Sai na je na siyo. Ƙasa, duk duniyar ƙasa ba ta dogara ita kai. Akwai ƙasar da ba ta ma noman, ta fi ka cin mai daɗi. Dan me za a kawo mana policy cewa wai mu ciyar da kanmu? A ina? Ina za mu iya ciyar da kanmu? Ta wace hanya?
Food security ake magana.
Food security ba security ba a baki ba ne shi. Food security kawai ba rubutu ba ne ake gaya maka food security. Akwai food security ne? Yanzu da kake ɗibar kayanka daga nan kake bandalar da su, sai an je can an yo wani abu ɗan katan ɗaya ya biya maka kuɗin kayan da aka saya a gurin ka na buhu guda. Ina security?
Yanzu dai kana ganin kenan kila kamar ko a harkar noman ma kamar akwai wata illa ko gibi yanzu.
Na ce ma mugunta ce kawai. Tafi gona, ai shi ya faɗa. Mu lokacin da muke bin shin, a lokacin ya ci gajiyar abin da ake kira ɗan acaɓa. Dalilin Malam Muhammadu Buhari, Nasiru yana minista ya hana acaɓa Abuja, in baka sani ba ne. Amma da ƙarshe ya ce kowa ya tafi gona. A daga gona kila suka biyo shi, suka raka shi, suka yi tallan shi ko? Ko lokacin in muka tafi a Kano, na mun tafi a Kano, ina gaya ma, muna tafiya ana ɗura ma Muhammadu Buhari fetur a motarsa yana zuba.
Eh, to ai gudunmuwa ce ta soyayya.
Gudunmuwa, a lokacin da ake tunanin zai fidda kitse daga wuta. Da ya zo sai ya sake narka wata wutar kuma, ya sake ƙaro kitsen kuma. Malam Aisha Buhari, ci gaba da gashi. Aisha Buhari, in kina buƙatar ƙarin bayani, kira Muhammad Dan Auta ya ƙara miki a ɗora akan waccan littafin. Malam, ba zai yiwu ba shaida in zan ba da ita ko a gaban Allah, wacce na sani zan bayar. In kayi mai kyau, wallahi zan ce mai kyau ba abin da ya dama.
To amma abin da Ta ja bakin ta me na rubuta?
Ta ja dan Me yasa aka je aka same ta?
An ce abin da aka rubuta ya tabbata.
Me isa aka je aka same ta? Kuma me yasa aka
Ta ce wai ACF ta ce akwai buƙatar a littafin nan kila da a shekara 10 baya, yanzu kuma shekara 15 akwai buƙatar kila a abubuwan da za a
Na gode ACF. Ba shakka ACF ta kyauta ai. ACF ɗin ai. Ita ACF ɗin me ya mata a lokacin take yake kargar mulki? Bai san akwai ta bane? Shi ba memban ta bane?
Eh, to ana ganin shi ya bata dame shi ba.
Ya taba kira
Ana ganin kamuya miya bata dame shi ba. 'Yan Najeriya sun amince da gaske shi.
Su yan ACF ɗin 'yan kamaya ne? Takaddu nawa ACF ɗin ta rubuta ya yi recognizing ɗinta? Ba ta rubuta takarda bane ta bashi akan wasu mu'amaloli da al'amuran gwamnati, ya kalle ta? Malam Najib, ka bari.
An ce fa sai yanzu ake kuka saboda rashin Muhammadu Buhari.
A kware, sai yanzu ake kuka saboda an yi makauniyar biyayya. Da yana nan yanzu, kamar inda aka tattalla ma wani dan majalisa maliki da shi ma sai an maras.
Eh, dole ai kuka tunda ba huce haushi ba. An huce haushi kan shi ne.
Amma baka yadda mulkin ya yi
Ai na so a ce kukan shi ne da yana raye ya zo ya sake raka Tinubu ya zo hayi na ga yadda za a jefe shi. Ai kukan kenan.
To a wasu na ganin ma APC kamar ta rage ƙarfi yanzu saboda rashin shi.
Aha, dama ai ba ta da wani ƙarfi. Ai ƙarfin dama Buharin ne. Shine na ce kukan da 'yan Najeriya suke yi da baya raye ya rako Tinubu ya shigo arewa ya kamfen yadda aka jefi 'yan baya mu gani shi ma ya manta takalmansa. Shine kukan. Ai bai wuce wannan. Ai ba na za a yi ka gasa mutum ka sake juya bayan ka sake danna shi a wuta ka ga bai gasu ka juya gefe ka sake manna mai kuma ya samu ya sille kuma ka ce ya dawo kuma ya sake taimaka maka. A in ya same ka nan bubbugun ka zai.
To Malam Muhammad Auta, yadda wani al'amura suke tafiya yanzu, za a iya cewa ka ɗora sikeli yanzu akan abubuwan da 'yan Najeriya ke ganin cewa Muhammadu Buhari ya yi, kama daga ɓangaren noma, kama daga ɓangaren abin da ya shafi ku 'yan arewa da aka baku mukamai, aka sa ku a cikin gwamnati, amma kuka kaza gaza kai bantanku. Ya kake kallon wannan? Mu ɗauki ɓangaren noma.
To bari mu ɗauki ɓangaren noman. Kafin ɓangaren noman, mutanen da ilalawa 'yan uwan shi ne irinsa.
Wani ba mukaman?
Kwarai kuwa.
A kamar yaya?
Kwarai kuwa. Akwai wani Ai ba dangi ba, nace irinsa.
To dangi ne? Halayya kake nufi?
Yawwa, halayya da ɗabi'a.
Ta yaya?
Akwai wanda ice shi ba a taɓa zuwa ya ma girmama saboda bai taɓa zuwa mai da wani fayil na neman alfarma a ofis ɗinsa ba. To duk inda ba alfarma mai amfaninta? Sannan bari in To ya haƙuri, tunda ka zo batun noma, ni manomi ne, babana ma kakana ma manomi ne.
Mun san alfarma a Najeriya.
Ni nan Kwarai da gaske, kuma Kowa ya san inda ake awon gyaɗa a Yako.
Wai kana nufin a Kiru Bebeji? A Kiru Bebeji?
Nan ne ake buɗe abin da ake kira eka.
Ka koma Kano kenan.
Na koma, ai to ai saboda in baka labarin da na sani, ba kunji kunji ko kunne ya girmi kaka.
Ma'ana kai dan cikin noman ne.
An ɗora min taikin gyaɗa, na je an sa sikeli an saya an ba da kuɗin wanda ya ɗora taikin gyaɗan mun dawo da shi.
So ka san abin da ake Menene bayanin ka?
Na san abin da ake, gwamnati ta yi. Ministry of Marketing Board da aka yi Da aka yi ta, gwamnati ta kirkire ta.
Hukumar nan da aka yi. Mai saya da adana amfanin
take so ta taimaki. Na gode. In ana so a taimaki manomi, lokacin Muhammadu Buhari nawa aka sai da taki? Sai da ya cire ma tallafin takin gaba ɗaya, ya ce ba ma ruwan shi. Ya aka miƙa ma 'yan kasuwa, su suke kawo su sa farashin da suka ga dama.
Amma ya yi ɗan dubu biyar.
A ya haƙuri, ai sai na lissafa abu kamar uku. Noma bai yiwuwa ba taki ai. Takin ya yi tsada. Gwamnati ta cire hannunta, bata taimaki manomi ba, na farko kenan. Na biyu, a tsare inda ma manoman suke nema, akwai gonakin da suka kasa zuwa a yi noman, me yasa ba iya tsarewa ba?
An ba da bashin manoma.
A zan gangaro. Sannan idan ka zo ka ce ka yi noman, ka yi ƙoƙari, ka yi noman, ka sai taki da tsada, ita gwamnati abin da ya kamata ta zo ta sai buhun masara ₦50,000, idan rani ya yi nisa sai ta fito da shi ta sai 25 biyar. Yayi tambaya yayi ajiye nan. Batun rance, duk wanda aka ba wannan Anchor Borrowers ɗin, duk wanda aka ba waɗannan tsari na bada bashi a kan noma, Duk 'yan bariki ne suka karɓi kuɗin.
na bada ka noma, ka bada amfanin gona. A kamar yaya?
A ƙwarai, wani ma ko ga
To Allah musu gare su ba su tantance.
Me yasa ba a nemi a haƙƙo na sanin ba? A kira ire-iren mu mana wanda muka yi ciran tushiya da hannunmu, muka yi bajiya, muka yi huɗa, muka sa sangwami, muka sara shukar, girbi ya zo muka sa hannu muka yi, mun san noma, mun san masu noma. Ka gaya min a ƙauye wanda ya samu wannan rancen kuɗin na ₦500,000.
Amma alƙaluma sun ce manoma suka yi ta zuwa Makka, suka yi ta abubuwa a wancan lokacin.
Babu. Ai a ƙwarai da gaske, lokacin da ai kuccewa ce, Allah ne ya ce an riƙe ku, bari ku kucce ta nan ku samu sauƙi. Ai ba tsarin shi ba ne. Ai tsarin shi kar ma kai dai ka noma abin da zaka ci ne. Ya ce a ci a ƙoshin, an ci a ƙoshin, a ta rigima, ba ka yi faɗa ba. Ko wani ne ya gaya mai, ko sa mai aka yi a baki. Kuma a lokacin da ije wannan ba babarodo aka yi masa ba, ba ga wani da naɗa hannun shi ya surna na mai naushi kaɗan ya make shi ba, wani shago. Saboda katako aka shirya aka ɗaɗɗora buhun masara, saboda jin haushi ba abin da zai iya yi.
Dalar shinkafa aka yi a Kebbi fa.
Ai dalar ce nake so, ai dala akwai dala dala.
A Kebbi aka yi dala.
Akwai dalalama.
An tuna da birni.
Eh, dala da dala da dalala da dala dala kuma. Ai ba dalar bace ta gaskiya.
Malam Muhammad Auta, kamar baka ganin baikin gwamnatin nan, kamar kila kana ganin baikinta ne, baka ganin kila abubuwa na alheri da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi.
Dan talla, ai dan talla ne Tinubu. Buhari ya kasa mai talla ike yi, sayarwa ike yi.
Kamar ya talla?
Yawwa, ana gaya ma abu guda biyu. Wa zai buɗe ma boda? Babu. Wa zai je ya jawo maka wancan ruwan ya kawo shi bara yanzu? Babu. Tunda Muhammadu Buhari bai yi ba. Ya kasa gama hanyar Kaduna zuwa Abuja, Kano zuwa Abuja, wa zai maka ita yanzu?
Dole ne sai ya area sa ce.
To ai dama a lokacin minista ya faɗa, ya ce sai ta kai 2025.
To, Ministan nawa?
ko a wancan lokacin. Fashola ya faɗa a wancan lokacin.
Nawa ministan?
Ministan Buhari.
Shi isa ban gaya ma na ce ya jibga ma wani aikin da ya fi karfinsa ba. Don me? Shi kaɗai ne mai kwakwalwar iblisai ne a cikin kansa ko mutum ne?
A wai ya ga aikin da ya a Lagos ne.
Da yi aikin a Lagos sai a tara mai aikin da ya fi karfinsa. Ko gyado mai hudan nan, gyado, ka san gyado ai, alhanzir. Ko shi akwai gurin da bai huduwa.
Alazan daji da ake magana.
To ko shi akwai gurin da bai huduwa. Wallahi sai ya jira giwa ta zo ta yi dama dama, sai ta dan tatta da wata ƙasar, sai ya fancalar da ita. To dan me zaka samu wani mutum kawai dan biyan buƙatar kanka? Ga mutane jibge a Najeriya.
Shin wai suwa suka ji daɗin mulkin Muhammadu Buhari a irin taka fahimta?
Cabals.
Kamar ya kabas.
Yawa, waɗanda suke kewaye da su, wanda ya ba su amana, wanda in sun ci amana ba zai ce ku amayar ba. Su suka ji daɗi.
To ya ce shi bai san da wannan maganan ba.
Ya bai sani ba?
Me suka taɓa sawa?
An gaya mishi, Aisha ma ta gaya masa.
Ya yi fira da Aliyu Mustapha ya ce me suka taɓa sawa ya yi dole ya yi.
Ka ji inda magana Aisha- Ka kawo magana Aisha Buhari da kanta ta gaya masa waɗannan mutanen da kake tare da su ba sa taimakar ka. Me yasa bai kira su? Me yasa bai kafa kwamiti ba? Me yasa ba a bincika ba?
To menene ofis ɗinsa a Najeriya? Me suka riƙe?
A su mutanen To ya ake suke shiga gidan gwamnatin, ake sai an gansu a ganshi.
Wanda ake zargin misali. Wa zai raba dan uwa da dan uwa?
Jiya aka yi an raba, ya zo ya zumunci mana. Shi bai iya fitowa daga gidan gwamnati ya je ya zumunci ya ga dan uwa, sai dai dan uwan ya je ya zauna a inda babu wani dan uwa da ya taba zuwa cikin wannan, me sunan wurin?
Glass house da ake magana ko villa ko
Glass house. Akwai wani suna da gurin yake da shi banda glass house. Sai ka ɗauko ɗan uwanka sai ka saka a ciki, bai da office, ba mai office ɗin da ya kamata ka saka a ciki ya maka aiki. Bai kamata ka riƙa saurarar kai.
Naka fa sai naka.
Barin gaya maka, shugaban ƙasa ma dai, in kana so ka zama shugaban ƙasa, kamar ina ce wannan sunnar ta Buhari Tinubu yake bi, idan har ka san ba za ka iya zama a ofis ka ɓatar da awa 12 a zaune ba kana aiki, baka cancanci ka zama shugaban ƙasa ba.
Naka sai naka aka ce.
Muhammadu Buhari bai taɓa awa 6 a ofis yana zaune yana sauraron al'amuran Najeriya ba, bai taɓa ba awa 6. In akwai rana a zo a faɗa a ce awa 6 tun da ya zauna bai tashi ba, yana treating file ne, ko yana ganin jama'a ne, ko yana saurara koke-koke ne.
A haka dai 'yan Najeriya ke san shi kuma a wancan lokacin.
Eh, to an ce maka makafi. Ah, wai ba wanda yake son shaidan ne kake tunani yanzu in ka fita waje ka ga wani, in aka ce nan ana wa'azi can ana kiɗa, gurin kiɗan zai tafi. Kaga shaidan yake so. Saboda haka ai za ka kawo wannan a matsayin ma'auni, ni ba zan ɗauke shi a matsayin ma'auni ba.
Ɗan yanzu da za a baka dama da alƙalami, me kake ganin zaka rubuta dangane da ƙari abin akan abin da 'yan Najeriya ke sukan matar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da bayyanawa a cikin wannan littafi?
Sahunta zan biyo na baya, ya kasa aiwatar da aikace-aikace, ya ba mutane amanar da bai kamata ya ɗora musu ba, ya yarda da waɗansu mutanen da bai kamata ya yarda da su ba, waɗannan mutanen sun lalata masa jadawalin tsarin mulki, waɗannan mutanen yana saurara su fiye da kowa, waɗannan mutanen su yake jin magana su bai jin maganar talaka, waɗannan alƙawuran da ɗauka ya kasa saukiya, duk ƙari ne. In ma kana son wasu sai in ƙara maka.
Ya kake kallon aminansa waɗanda suka yi hulɗa da shi ta kusa da kusa, waɗanda ya ba su mukamai a nan arewacin Najeriya, kama daga masu maganganu akan ilimi, akan yajin aikin malaman jami'a, kama daga na hukumar custom, kama daga mutane daban-daban waɗanda ake ganin su ma kansu jiga-jiga ne masu amana?
Tun da lokaci ba zai bar ba, bari in ɗauki biyu.
To.
Custom, waye custom? Shugabanta Hamid Ali ne.
A wancan lokacin.
Eh, a wancan lokacin ya san ɗan auta, ɗan auta ya san shi. Bai cancanci ya riƙe wurin a matsayin shi na shugaban hukumar custom.
Amma ko ana ganin ya taka rawa.
Na ce bai cancanta ba kawai, ana faɗa, ai kuma yana na a raye. Bai cancanta ba, soja ne shi. Bai ma san harkar shige da fice ba. Tsanani ya sani kawai, ya takura, ya riƙe gam, shi ya iya. Kuma mutumin da da in ka bashi kyautar kuɗi bai karɓa, sai da ya koma yana sa agogon gold. Mutumin da in ka bashi mota zai ce ba zai karɓa. Ya haƙuri, oh, kujera, oh, ta canza shi kujeras. Oh, ya tashi daga Hamid Ali da muka sani. Irin wannan ne zaka ce aminai da aka ba.
To Ministan ilimi fa da aka ba?
Ministan ilimi wannan shine ainihin matsolo na ƙarshe. Dan shi ba alfarma wurin shi, kuma bai komai ba akan harkar
Bai dai rarraba ma jama'a kuɗin da ba na shi
ba. A'a, yayi aikin ma da aka ɗora mai bai iya ba. A gaya mun to wanne ci gaba ilimin ya samu a lokacinsa. A ɗan zo mana, a ɗan bincika mana. Ai muna nan a Najeriya ba mu batta.
Malam Adamu Adamu ne fa da ke rubuce akan ilimi.
Shi Adamu To ai da ita rubuce-rubucen ne sai Allah ya kama shi gam. Ka zo gurin ministan shi Fantamu na sadarwa ba kuka yake ba ma. Shi gara ma wannan rubutu ita yi, shi wancan tsula kuka yake yi. Ya ce ana cin gaba na takura ai Ya ta kuka.
To amma ai ya abubuwan da ya yanzu Tun daga Nidda.
Da aka bashi da me yayi? Cewa i bai so fa. Ya ce shi baya siyasa, baya goyon bayan dan siyasa, bai neman mukamin siyasa, baya son riƙe mukamin siyasa, bai baya.
Amma ai ya taka rawa, shakka taka rawa ake gani.
A'a, Wai da ka ce ba ka so, sai aka ce gashi, dan me ka karɓa? Kawai tambayar kenan.
Ai irinsu ake nema wanda ba sa so.
Ok, waɗanda ba sa so sai su zo su yi abin kuma da ba a so, shikenan. Tunda ya ce ba a so, ni in na ce ban san abu, ban san shi wallahi, kuma ba za ka ban in karɓa ba in dai na ce ban so.
A Malam Muhammad Ɗan'auta, a ƙarshe menene bayananka dangane da wa'innan tsakure da ake a wannan littafi da ita Hajiya Aisha Muhammadu Buhari ta rubuta, da kuma bayanan da ake da kuma masu ganin baikenta a cikin 'yan Najeriya?
Shine aka san mutum tsayayye. To na gode. Na farko, Aisha Buhari, abun da kika rage wanda baki tsakuro ba, tsakuro shi. Na farko kenan. Na biyu, Aisha Buhari, in kina son ƙarin bayani akan Malam Muhammadu Buhari akan littafin, ki kira mu mu ƙara miki. Na uku, waɗanda suke ganin baikenta a banza man kare, domin ta fi kowa san shi, ta fi kowa mu'amala, ta fi kowa zama a haƙu, don ita take da tsatso na jini tsakaninta da shi, wanda suka haifa Allah ya ba su ‘'ya'yansu ne. Idan ɓatawa ta yi gaba ɗaya za ta ɓata har da su, amma ba ɓatawa take ba, gaskiya take faɗa domin ta fito a layin masu faɗar gaskiya ko da rana gobe kiyama.
Wai ka yarda da wannan gaskiya ta?
Na ƙwarai da gaske. To dan me za a ɓoye ta?
Ba ka ganin shi a matsayin kamar aibi ko wani abu?
Babu, babu. Na ce ta ƙara wancan da ta ajiye, ko da ta ajiye a ƙarƙashin gado, na san wallahi bata faɗe shi ba. Wallahi na san akwai wanda ta rage bata faɗa ba. Aisha Buhari, in an dame ki, fito da wancan abin da kika ajiye.
To amma magoya ko za su yi ca.
Ki ɗora. To ca sun yi a banza, ba abin da zai faru. Domin me? Ta taimaki Allah ne don ta bayyana gaskiya, don ana neman shaidar ɗan adam tun a duniya ma. Kafin ma a je can a duniya ma ana neman shaidar ɗan adam, ana amfani da shaidar ɗan adam a kanka ko ka mutu.
Ta akwai rufin asiri fa, Ɗan Auta.
Rufin asiri, Allah ne mai rufin asiri, ba mutum ba. Mutum ya rufa ma asiri ma wani wurin.
Akwai kalaman dattako da mutuntaka da kiyaye harshe, Ɗan Auta.
Ok, kalaman dattako shine a gaya ma gaskiya, ba dattakon da kalaman rashin mutunci shine a zo a yi ma ƙarya don ka ji daɗi, shine rashin mutunci. Dattako shine a gaya ma gaskiya ta ɓata ma rai kuma ɓata da mutum, kar ka sake bin hanyar shi kai ya butaka, shine mutuntaka, shine dattako. Ƙarya kuma shine Haka ai ba 'yan kalilan, muna da yawa, muna da yawa, ba kalilan ba ne.
Kuna cikin 'yan kalilan masu goyon bayan ta.
Daina kiran mu kalilan, muna da yawa, domin mun san cewa gaskiya ta faɗa, kuma ta faɗa tun yana raye, kuma bai ɗauki mataki ba.
Muna godiya, Malam Muhammad Auta.
Masha Allah.
Muna godiya. Duk da yake da ya kamata a ce mun taɓo yadda muka ji jam'iyyar ka an ce ta zama mai gwamna ƙwaya huɗu kacal.
Kira mu ita ma sai mu ɗora layi.
Wai Jam'iyya mai gwamna ƙwaya huɗu.
Kira ni, ai ta wace jam'iyyar.
National Ruling Party ta ƙwace ta yanzu.
Na yadda.
Ana komawa APC.
In kana da buƙatar wannan, mu dasa sati na gaba.
To Allah ya kai mu.
Masha.
To muna godiya.
Na gode.
To muna godiya. To masu kallon mu da sauraron mu, kun je da muka tattauna da Malam Muhammad Dan Auta Kima dangane da abin da ya shafi wa'annan tsakure da aka yi na littafin Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, da yadda Dan Auta ke mara baya akan wa'annan al'amura da kuma wa'annan bayanai da suke fitowa da ma wa'anda za su fito nan gaba. Insha Allah lokaci na gaba za mu sake dawo da Muhammad Dan Auta dangane da abin da ya shafi siyasa, mu ji yadda ake ganin jam'iyyar sa kamar ta zama mai gwamnoni kwala huɗu, kila ma wasu suna nan suna ƙoƙarin tafiya, daga ciki har da ma gwamnan shi da ake ganin cewa ya yi uwa da makarbiya wurin zuwan shi a matsayin shi na Bakano, ya taho da bazan faran gwamna Dauda Lawal Dare. Insha Allah za mu sake tattaunawa. Masu kallon mu, kar a manta a yi mana liking, a yi mana sharing, a yi subscribing wannan channel namu na Tauraruwar Arewa TV. Insha Allah za a ga mu kuma a ji mu, za mu ci gaba da tahowa da daɗaɗɗen shirye-shirye. Na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.